نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. Bayanka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na karanta littafin ar-risala na al-imam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Indimi Islamic Trust a nan garin Maiduguri. Yau muna 24 ga watan Zulqa'ada, shekara 1442 bayan hijira ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya dace da 4 ga watan 7 shekara 2021 lissafin bature ko miladiya. Darasin mu na shine darasi na 130 ko? To Allah sa mu dace. Mun yi darasi na ɗaya a cikin babu zakka, wannan shine darasi na biyu a cikin babu zakka. A darasin da ya gabata mun yi sharhin tarjumar babin, inda malam yake cewa fi zaka babun fi zakatil aini wal harthi wal mashiyati وما يخرج من المعدن وذكر الجزية وما يؤخذ من تجار أهل الذمة والحربيين. Ya kawo doguwar tarjama. To a cikin wannan tarjamar malam ya faɗi asnaf az-zakawiyya, dukiyoyi da za a fidda zakka daga cikinsu. Dangogi guda biyar ne, sinfi guda biyar ne. Akwai al'ainu, ya hada abubuwa guda biyu, zinariya da azurfa, guda biyu kenan ko? Wal harth, da amfanin gona, wal mashiya, da dabbobi, wa ma yakhruju min al ma'adin, da abin da ake samu na albarkatun ƙasa. Abubuwa ne guda biyar. A yau irin su naira, dala, riyal za su shiga ƙarƙashin wanne? Zinariya da azurfa, a nan za su shiga. Malaki cewa wa zakatul aini wal harthi wal mashiyati farida, fa amma zakatul harthi fa yawma hasadi, wal ainu wal mashiyatu fa fi kulli hawlin marra, ولا زكاة من الحب والتمر في أقل من 5 أوسق، وذلك 6 أقفزة وربع قفيز، والوسق 60 صاعا بصاع النبي صلى الله عليه وسلم، وهو 4 أمداد بمده عليه الصلاة والسلام. ويجمع القمح والشعير والسلت في الزكاة، فإذا اجتمع من جميعها 5 أوسق فليزكي ذلك، وكذلك تجمع أصناف القطنية. ملكة وزكاة العين والحرث والماشية فريضة. زكر أزرفا da dinariya da zakkar amfanin gona da zakkar dabbobi faridatun farilla ce. Ma'ana idan kana da azurfa kana da zinariya, idan sun kai nisabi dole ne ka fitar da zakka. In kana kayi noma, Ka samu amfanin gona, gero ne ko hatsi ko shinkafa ko wake ko gyada, idan sun kai nisabi dole ne ka fidda zakka. Wal mashiya, kana da dabbobi, raƙuma, shanu, awaki, tumaki, tumakai ko tumaki, idan sun kai nisabi dole ne ka fidda zakka. Faridatun, farali ne, baka da zabi idan sun cika sharadi. A dalilin al'ayin, a cikin bayanin da muka yi a satin da ya gabata mun kawo wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Haka nan hadisin da muka kawo, ma min sahibi dhahabin wala fiddatin la yu'addi minha haqqaha. Haka nan wal harth, Allah ta'ala ya ce wa atu haqqahu yawma hasadi, ku ba da haƙƙin abin da kuka shuka kuka samu na amfanin gona ranar da kuka girbe amfanin gonar. A wata ayar Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Ku ciyar daga wato daɗaɗan abin da muka arzuta ku kuka baku, abin da kuka samu na arziki, sannan mimma akhrajna lakum min al-ard, ku ba da zakar abin da muka fitar daga ban ƙasa na amfanin gona. Kuka yi noma kuka samu amfanin gona, idan ya kai nisabi ko fitar zakka. Duk wannan na nuna wajibcin fitar da zakka daga abin da aka samu na amfanin gona idan ya kai nisabi. Malam ke cewa faridatun, farali ne. A da yake tsarin malam tsari ne na rubutu a irin tsarin magabata, ba sa tsarawa wannan farillan zakka kaza, sharuɗan zakka kaza, sai da cikin magana suke kawo. To zakka tana da sharuɗa muhimmi, daga ciki mutum ya zama to musulmi. Zakka ba ta wajaba kan kafiri, duk da cewa akwai maganar malamai wasu ke cewa tana wajaba, to sai dai ba za a neme shi da ya da zakka ba sai idan ya musulunta. Dangane da kafiri shartu sihhatin ne ba shartu wujub ba, wajabtin na nan, amma sai dai ba za a neme shi ya fidda zakka ba sai ne idan ya musulunta, bisa ga ka'idar al-kuffaru mukhatabuna bi furu'i ash-shari'a. Al-hurriya, yanci, babu zakka akan bawa, domin dukiyar sama ba tasa ba ce, shi da dukiyar gaba ɗaya mallakar mai gidansa ne. An-nisab, dukiyar sai idan ta kai nisabi, akwai minimum wanda idan an samu a kowane ɓangare, azurfa ne, zinariya ne, amfanin gona ko dabbobi, su ya kai wani kaso, ya kai wani adadi, ya kai wani gwargwado kafin a ce ka fidda zakka. Sannan almilkul tam, ka mallaka, cikakken mallaka, cikakken mallaka. Sannan shekara ta zagaya. Wannan sharadin banda amfanin gona, don Allah ce wa'atu haqqahu yawma hasadi, ba jin shekara. Ko kuma ma'adinai da aka samu a ƙasa, ba sai an jira shekara ba, ran da aka samu idan ya kai manzalin da za a fidda zakka, ko kuma ya cika sharadin da malamai suka faɗa, sai a fidda zakka ba sai an jira shekara ba. Sannan ya zama babu bashi, babu bashin da zai rage nisabin ko zai cinye nisabin. Kana da naira miliyan 2 kuma akwai bashin naira miliyan 1 a kanka, za ka fidda zakka ne ko za ka biya bashin miliyan 1? Za ka bashin miliyan 1 ana bin ka, to ka biya bashin miliyan 1, akwai zakka? Ba zakka a kanka. Dangane da sannan wasu malamai suna karawa dangane da dabbobi, zuwan sa'i. Sa'i a daular musulunci akwai wanda zai zo kana da dabbobi ya lissafa dabbobin naka, ya ɗauki kason daular musulunci. To inda akwai sa'i a ƙasa, to zakka ba ta wajaba a ra'ayin wasu malamai sai idan sa'in ya zo. To in babu sa'i, kamar yadda muke a rayuwa a yau, to shekara tana zagayewa, to kowane mai dabba wajibi ne lissafa dabbobinsa Ya fidda zakka, ya fidda hakkin Allah, tunda babu sa'i. To wannan kina a dunkule sharuɗa na zakka. Sai malam ya shiga bayani daki-daki, kowane nau'i, kowane dangi daga cikin abubuwan da ya kawo guda biyar ɗin nan, yaushe zakka za ta wajaba a ciki. Sai ke cewa fa amma zakatul harfi, amma zakkar amfanin gona, fa yawma hasadihi. Fasara biyu a nan zakka, ma'ana za a fidda zakka ranar da aka girbe, ko zakka za ta wajaba a ciki ranar da aka girbe. Akwai bambanci. Amfanin gona zakka za ta wajaba a ciki ranar da aka girbe, da kuma fitar da zakka za ta wajaba ranar da aka girbe. Akwai bambanci ko babu bambanci? To me bambanci? Na ba karanta sharhi ba. To shi yasa ake cewa a karanta sharhi, a karanta sharhi ko alal aqalla a samur dani ka karanta kafin ka zo majalisin ilimi. Wannan zai taimaka maka wajen fahimtar karatu cikin sauƙi. Na ga wasu fara karantawa yanzu. Akwai bambanci. Wannan saɓani ne na malamai. Akwai bambanci tsakanin zakka ta wajaba a cikin dukiya, sannan kuma rana kaza ce ya wajaba a fitar da zakka. Abin da ke mashhuri a mazhabar malikiya da kuma wasu mazhabobi, zakka za ta wajaba a cikin amfanin gona kamar gero, masara, hatsi da sauransu ranar da amfanin gonan ya bushe, baya bukatan ruwa, ana shirin girbewa ko ba a girbe ba, inda ya kai munzalin da baya bukatan ruwa yanzu, shi ya fara nuna, to shi gina zakata waje ba ciki. Amma ba za ka fitarwa ba za ta wajaba ba sai yaushe? Wa atu haqqahu. Ai dan Allah ya ce wa atu haqqahu. An fahimta? Za ta wajaba lokacin da amfanin gonan gero ko hatsi ya zama baya buƙatar ruwa yanzu, ya riga ya fara bushe ko ya bushe, zakata wajaba. Sai dai ba za ka fitar ba, dole sai idan an girbe, an zo an casa, sannan a lissafa a fitar zakka. Wani shi ne mashhuri. Akwai malaman da suka ce a'a, zakka ba ta wajaba a ciki sai ranar da ka girbe. Na Allah ce wa atu haqqahu yawma hasadi. Allah baya cewa ka bayar ai sai ranar da ta wajaba. An fahimta? Samaratul khilaf, amfanin wannan sabanin shine bisa ga ra'ayin farko, zakka za ta wajaba a ciki idan amfanin gonan ya nuna ya bushe baya buƙatar ruwa, ka zakka ta wajaba. To sai ka zo ka ɗauka kwano 5, kwano 20, buhu ɗaya, ka ɗauka ka je ka yi amfani da shi. Ran da ka girbe, yanzu abin da ka girbe za ka lissafa ko ku hadda buhu ɗaya da ka yi amfani da shi? Hadda buhu ɗaya, domin ka yi amfani da buhu ɗaya, ka ɗauki buhu ɗaya ka yi amfani da shi bayan mai zakata waje ba. Amma bisa ga ra'ayin malaman da suka ce zakka ba ta wajaba a cikin wannan dukiya sai ranar da ka girbe, in baka girbe ba, ka yi amfani da buhu ɗaya, buhu biyu, buhu uku, duk wannan in ka zo fadda zakka babu lissafi a ciki. An fahimta? Wannan shine sabanin malamai. To abin da ke mashhuri a mazhabar malikiya, kuma ina ganin shine mazhabar Hanabila, ranar da amfanin gonan ya nuna ya bushe ko ba a girbe ba, to zakata waje ba a ciki. Amma sai dai ba za ka fitar ba sai me? Sai idan wato an girbe. An gane? Sai an girbe kuma wato An casa, an fitar da ƙwayoyin sun fito, sannan abin da yake ba su da amfani an zubar. Ba a cikin zangarniya misali kamar gero ko hatsi, ba suna cikin zangarniya za ka tara ka lissafa nisabi ba, a'a, dole sai idan an sa cikin tabariya an casa, an fitar da amfanin gonan sun zamanto wato an tsarkake su, an tace su daga wato garera da sauransu, to sannan ne sai a fidda zakar. An gane? Fa amma zakatul harthi fa yawma hasadihi, ranar da aka girbe za a fidda zakar. Bayan an girbe ma dole sai wato an casa, an fitar da abubuwan da ba su da amfani, ya zama kamar hatsi, sai an tara su guri guda aka lissafo hatsi tsantsa, aka hada su guri guda, sannan a lissafa, a duba, a auna, idan ya kai nisabi sai a fidda zakka. Sai malaki cewa wal ainu wal mashiya, azurfa da zinariya, wal mashiya da dabbobi, ko a cikin kowace shekara marratan sau ɗaya, sau ɗaya. Amma misali yanzu inda gonarka misali duk wata biyu uku akwai za ka iya kai shuka ka samu amfanin gona, duk sanda ka shuka ka samu amfanin gona ya kai nisabi, za ka mai ta yi ka fidda zakar gona sau biyu sau uku kila. An gane? Amma zakar azurfa a fitar da zakka a shekara. An gane? Wanda kuma saboda hadisin na Aisha wanda Imam Ibn Majah ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa la zakata fi mali hatta yahula alaihi al-hawl. Su zinariya da azurfa da dabbobi zakka ba ta wajaba a ciki sai idan shekara ta zagaya. Yau misali ka mallaki azurfa da zinariya sun kai nisabi, to sai idan nisabin nan ya yi shekara bai ragu ba sannan za ka fidda zakka. Yau muna 24 ga watan Zulqa'ada, ka mallaki nisabi na zinariya da azurfa suna zaune gurinka, aka shiga shekara 1443, watan Zulqa'ada 24, nisabin nan bai ragu ba, zakka me ta wajaba a kanka. To amma ko da aka je Ramadan ko Shawwal sai ya ragu daga nisabi, aka je Zulqa'ada, akwai zakka a kanka? Babu zakka a kanka. Dole nisabin nan yayi me? Yayi shekara. Kafin shekara idan dukiyar ta ragu, ka biya wata buƙata ko wasu harkoki suka taso, kuɗin suka ragu, ba dan gudun zakka ba, wannan wani abu ne daban, to babu zakka a kanka. To shine ke cewa fa fi kulli haulin marra. Akwai hikima ta shari'a da ta ce a ba da a zakka bayan shekara. Wannan an lura da hakkin masu dukiya. A cikin za ka fidda zakka duk wata biyu ko duk wata uku ko sau biyu a shekara, akwai nauyi. Kuma galibi wato in ka fidda zakka dukiya ta rarragu kaɗan, ko ba haka ba, duk shi albarka tana nan, to za a baka wata dama kai kasuwanci ka kara habaka mai dukiyar. In shekara ta zagaya dukiyar kuma ta ƙaru, sai kuma mai ka fidda zakka. Akwai sauƙi, Allah subhanahu wataala bai takura ba ta hanyoyi da dama. Allah ta'ala duk da cewa ya ce a fidda zakka, amma mai bai takura wa dukiya ba. Wannan ka'ida ce ta shari'a, wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah bai kuntata muku ba cikin addini. Duk wasu hukunce hukunce, duk wani hukunci da Allah ta'ala ke kawowa sauƙi ne. Amma in ka mutum yana jin kunci dangane da wani hukunci na Allah, yana ganin an zafafa, ta raunin imani, raunin imani. A shekara tukunna za ka fidda kuma kashi 1 bisa 40. Kuma aka ce sai ya kai nisabi, ba kowace dukiya ba, duk abin da ka samu ba ne Za ka raba zuwa gida 40 ka fidda da a'a, sai ya kai wani Munzali. Kamar a yau a naira sai kai miliyan 1 da kamar 800,000 ko 900,000 ko miliyan 2. To ka gani, tukuna za ka fidda nawa? 50,000. In miliyan 2 ne, 1,950,000 duk naka ne, kuma ba ka sake fitarwa ba sai idan wata shekara ta zagaya. Sauƙi, ba takura maka ba. To hikimar a sauƙaƙawa masu dukiya, kada a takura musu, to shine Allah ta'ala ya shar'anta a musulunci, aka shar'anta a shekara sau ɗaya za ka fitar. In ji har wannan nan kana gani bai yi maka ba, to ka binciki imaninka, ka binciki imaninka. Malaki cewa wala zakata min alhabbi, babu zakka a cikin ƙwayoyi. Haka ne ko? Alhabbu jami'i ne, ɗaya kuma habbatun, guda ɗaya habbatun, hab kuma jam'i. Wala zakata, babu zakka min alhabbi, ƙwayoyi irin su hatsi, gero, masara, shinkafa, irin su wake, gyada, dawa, wattamar da 'ya'yan itatuwa, dabino da irin su zabib, inabi idan ya kushe shi ne zabib ba. To duk wani 'ya'yan itatuwa ne athamar ake cewa, ana kiransu athamar, alhabbu wa thamar. Akwai alhab, ƙwayoyi irin su gero, masara, dawa, hatsi da sauransu, sanda kuma akwai athamar irin su inab, irin su dabino. Duk wannan malaki cewa babu zakka a ciki fi aqalla min khamsati awsuqin, abin da bai kai ausuki guda 5 ba. Sai malam ya fassara menene ne ausuki wajen awo ya kai nawa. Sai ya ce wa zalika, wannan ausuki guda 5, sittatu aqfizatin, kafizi guda 6, da kuma rubu'u kafizin, da kuma 1/4 na kafiz. Har wayo yana buƙatar ƙarin bayani. Malam ya yi wannan sharhi ne a ganinsa, idan ya yi wannan bayani a zamaninsa ana gani za a fahimta. Tuma a wannan zamanin namu wannan bayanin da ya yi ya ƙara samu cikin me? Cikin duhu. Shi a zamaninsa wannan bayanin ya yi a hamsatu ausuk. Menene hamsatu ausuk? Allah gata mana. Sai ya ce kafizi guda 6 da 1/4 na kafizi. To malam, me kafizi? Akwai buƙatar ƙara bayani. An fahimta? Kafizi wato wani abu ma'auni ne ake awo da shi, abun awo ne ake awo da shi a dacen. A girmansa ya kai sa'i 48, guda ɗaya zai ɗauki sa'i guda 48, kuma sa'i kuma mudu guda nawa? Mudu guda 4. Wannan shine kafis. In an zo ana magana abun a awo a wasu garuruwan kuma ya sha bamban daga gari zuwa gari girmansu. Kamar wanda ake amfani da shi a Misra ya kai nauyinsa ya kai kilo 16, kilo 16 kafisi ɗaya, girmansa da nauyinsa ya kai nawa? Kilogram 16 shine kafizi ɗaya. Kuma akan auna ƙasa ma kafizi, kamar mita ana aunawa. Saboda haka zira'i 144 kafizi da ne. In ka auna zira'i 144 a ƙasa, wato kafizi ɗaya. In a zo wajen awo sa'i 48, ko kuma wasu guraren kilogram 16 shine kafizi. An fahimta? Sai malam ya sake dawowa, hamsu da ausuk ya kama kafizi guda Shida da ɗai bisa huɗu a na ƙafizi. An gane? Sai ke cewa walwasku, ausuk ɗin nan jam'i ne na alwasku, guda ɗaya alwasku, da yawa ausuk. Alwasku a larabce tara abu, tattara abu, hada wani abu da wani abu shine ne alwasku. Kamar Allah ta'ala ke cewa wallaili wa ma wasaq. Allah yana rantsuwa da dare da abin da daren ya tattaro. Idan dare ya dare yana tattaro abubuwa da yawa cikin duhun daren nan, abubuwa da yawa a ciki. To Allah ya rantsuwa da dare da kuma abin da daren ya tattaro. To alwasqu a larabce ina nufin wato tattaro, tara abu, hada wani abu da wani abu. To a gurin malaman shari'a shine 60 sa'an, sa'i guda 60, bisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam, irin awo, irin sa'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me kuma sa'i? Wa huwa arba'atu amdadin, mudu guda huɗu, bi muddihi alaihi salatu wassalam, mudun nabi. Mudu dai kuma shine ne cikin abin da ta cikin tafin hannaye guda biyu na mutum matsakaici, wanda shine mudu guda huɗu, irin wannan cikin tafin hannu guda biyu, tafukan hannaye guda biyu. In wannan ya kai guda huɗu, ya kai sa'i. Kuma sa'i 60 kuma shine ne ausu guda ɗaya. Saboda haka a nisabi na amfanin gona shine sa'i 300. Sa'i domin shida sau biyar nawa ne? 300. Hamsu da ausu, ausuki guda biyar, wasu ɗaya sa'i 60, 60 sau biyar ya kama 300. In a mudu ne, mudu 1200, mudu 1200 shine nisabin a amfanin gona. Ana ganewa? To shine malaman na wannan zamani suka yi su lissafa da kilogram, tunda shine abin da an fi amfani, ana amfani da shi da yawa. Kilogram nawa? A nan ma an samu saɓani. Wasu suka ce kilogram 560, wasu suka ce 612, wasu suka ce 653, wasu suka ce 675. To wannan sabanin zai faru ne saboda irin nauyin abin da aka auna. Kasan nauyin dabino da hatsi da masara da dawa daban-daban ne. Ta yi wannan gyaran ko a nan misali abin da za su shuka, geron da za ka shuka gonanka, irin yadda zai fito da wanda zai fito a gona na daban ne. Ko wanda ake nowa a wannan ɓangare arewa da wanda ake nowa a kudu daban ne. To sha sa aka samu wannan saɓani. To irin wannan mutum ya ɗauki hanyar taka tsantsa, sai ka ɗauki mafi karanci. Mafi karanci suka 560. Kaga in ka ɗauki wannan ka zauna lafiya, kuma sadaka ce, aiki ne na lada. An fahimta? To in a buhu ne fa? To da yawa daga cikin malamai sun kiyasta buhu mai kwano 40, kwano wanda ke babu coge. Ka san yanzu kwano kuma iri-iri ne yanzu. An sai kwano sai a kai gurin makeri, a kai gurin makeri ya fafe, ya nan da ya ƙara nade bakin, ya gyara. In ka zo kana gani kwanon, kana gani mai kyau ne, amma kuma an rage, sai a yi cuta da wannan. To cikakken kwano ba sha kaɗai ba, babban kwano guda 40, buhu mai cin kwano wato 40 guda a bakwai, bakwai da rabi, guda bakwai da rabi ya kai misali. In ka samu gyada ko hatsi ko dawa ko masara, ka samu buhu Buhuna mai cin kwano 40, kana zubawa, kana zubawa har ka samu buhu bakwai da rabi, to ya kai nisabi. In buhu ne mai cin kwano 20, manya-manyan kwano 20, in ka samu guda 15, ya yi mai, ya kai nisabi. An fahimta? Ta wannan shi ne nisabin a amfanin gona. Kamar da muka ce, sa nisabi an lura da hakkin shi wanda ya yi noma ne. Ba a ce ka fidda zaka daga buhu guda biyu ba ko buhu uku ba, bai kai ko ina ba, amma har ka samu buhu guda bakwai da wani abu. To akwai miskinai wanda suna wuce ta gonanka, kana girbewa, kana ta sa cikin buhu, shi wani abin da zai ci a gidansa ma babu. Sai ka yi ka loda buhuna guda bakwai da rabin nan ko goman nan duka kawo ka ajiye a gida, ko kwana ɗaya baka ba su na abinci ba, kaga ba za su zauna lafiya ba. To shine abin da Allah ya baka nan, sai ka ware wani abu a ka ba su. A hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa laysa fi ma duna khamsati awsuqin sadaqa, laysa fi ma duna khamsati awsuqin sadaqa. Duk amfanin gona da aka samu idan bai kai ausuki guda biyar ba, babu mai zakka. Sadaka a nan abin nufi mai zakka, ba wai sadaka ta nafila ake nufi ba. Sadaka ta nafila ko buhu ɗaya ne za ka iya ka fitar. Kada wani ya yi mummunan fassara, ka samu buhu ɗaya a ce ka ba da sadaka, ai manzan Allah ya ce laisa fi ma duna khamsati awsuqin sadaka. To wannan sadaka da ake nufi a nan ne zakka ake nufi. Amma sadaka ta nafila ko fa abu ne take, ko kwana dai ka samu za ka yi mai ka ware wani abu ka ba da sadaka ta nafila. To shine ko mun yi bayani khamsu da ausuk da manzan Allah ya faɗa ya kai nawa. Malam bai faɗi idan ya kai misali abin da za a fitar bai faɗa wa, ko wanda muhimmi ne. Malamai ko kuma hadisin manzan Allah ya nuna wata amfanin gona da aka samu iri biyu ne. Akwai wanda yake babu dawainiya, ruwan sama ne zai shayar da gonanka, ko kusa da gonanka akwai ruwan ido, ka jawo ruwan yana bubbugowa, idon ruwa yana bubbugowa, ka ja ruwan na zuwa ba tare da wata wahala ba. Kaga wannan baka sha wahala ba. Saboda haka sai ka fitar da wato 10% daga cikin dari, 10 cikin dari, al'ushur, 1 bisa 10. 1 bisa 10 shine 10% ai ko? Shine 10%. A 10 so ɗaya, a ɗari guda nawa? 10%. Sai ka fitar da 10%. A gane? Saboda baka sha wahala ba. Allah ya agaza ma, ruwan sama ne yana ta zuwa, kai dai ka yi noma, ka je ka yi kwanciyar ka a gidanka, baka sha wahalar shayarwa ba. An gane? To amma abin da ka yi dawainiya a kai, ka tona rijiya, kana kullum da guga a hannunka, ka zira guga ka ja kana zubar da ruwa, ko ka zo da dabba ko da jaki ko da shanu kana jan ruwa ka shayar da gona, ko ka tona borehole kana maintaining, akwai kana maintenance, kuɗin maintenance, kana kunna jan, kana servicing jan, kana zuba mai, ka dole akwai dawainiya. To irin wannan idan ka samu amfanin gona ya kai nisabi, sai ka fitar da 5%, guda biyar cikin dari, nisful ushiri, nisfu ushiri. Ta kun ga irin yadda addinin musulunci yake lura da ɗabi'a irin na ɗan adam. Hatta abin da ka sha wahalar, idan ka fitar da 10% ne a ciki ne. Amma musulunci ya nuna maka yana tausayinka, Yana lura da hakkinka, baya so ya shiga cikin hakkinka, cikin dukiyarka, tunda ka yi ɗawainiya, an maka sauƙi, an maka rangwame. Wani tsari ne za ka samu da wannan tsari? Amma duk da haka, saboda raunin imani, sun mutum ya je ya noma, ya koma, ya tara, ya samu buhu da buhuna da yawa, ya zai tara, ba zai fita zakar ba, ba zai fita zakar ba. Hadisin Ibn Umar, manzon Allah ke cewa: fi ma saqati as-sama'u wal uyunu aw kana athariyan al-ushr. Duk amfanin gona ko duk gonan da ruwan sama ne ya shayar da shi, ko idan ruwa ne yake bubugowa, ruwan ya shayar da gona, aw kana athariyan, ko ba samu ruwan sama ba, ba samu irin, amma irin bishiya, irin amfanin gona da abin da ka shuka, jijiyoyinsa ne suke jan ruwa daga ƙasa suna shayar da kansu. Akwai irin wannan itatuwa, suna da juriya, suna jan ruwa da jijiyoyinsu suna shayar da kansu, kai ba abin da ka yi. To irin wannan ma sai ka fitar da 10%. Sai manzo Allah ke cewa: wa ma suqiya bin nadhi, da abin da ka shayar da dabba, raƙumi ko wato sa ko jaki, kana ja kana shayar da gonan, to wannan nisful ushri, rabin ɗaya bisa goma, ma'ana 5%, biyar, kashi 5 cikin 100, 95 duk naka, 95 duk naka. Idan Allah ya ga dama zai iya dora maka ma ce ka fidda kashi 50 ma, ko ba ga wani Allah ya ga dama, domin ƙasar ta Allah ce. Ruwan da ko kayi dawainiya ka tona rijiyar, waya baka ruwan? Raƙumin da ka je ka ja ruwan, waya halicce raƙumin? Waya baka ƙarfin da za ka sarrafa raƙumin? Kai din halittan waye? To a wannan yanayi ko aka sai ka fidda 50 cikin 100 ma, me matsala? To amma tausayi irin na Allah subhanahu wataala, jin kai da rahama irin na Allah subhanahu wataala. Amma duk da haka mutum ya zo ci shi bai gamsu ba, ana damunsa, an yi magana, an yi wa'azi, ka fidda wannan zakar, sai ce ana damun mu wallahi, ana takura mana. Wa kana insanu kafura, ya kafircewa ni'imar Allah, ya kafircewa ni'imar Allah. Allah ya kiyaye. To malai yake cewa: wal wasqu 60 sa'an bi sa'in nabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa arba'atu amdadin bi muddihi alaihi salatu wassalam. Akwai matsala da malamai suke kawowa, wanda irin amfanin gona ne za a fidda zakka a ciki? Duk abin da aka shuka, koko akwai wasu sharuɗa? To malam ya dan tabo maganar a nan gaba inda yake cewa: wala zakata fil fawakihi wal khudar, fil fawakihi wal khudar, babu zakka a cikin 'ya'yan itatuwa, kayan marmari, sannan kuma danyen kaya, babu zakka a ciki. Idan mun kai wannan gurin insha Allah sai mu kawo bayanin malamai wanda irin amfanin gona ne, abinda amfanin gona da za a fidda zakka, me sharuɗansa, sai mu bayani a taƙaice insha Allah. Sai malam yake cewa: wa yujma'u al-qam. Malam ya kawo kayan nomar alkama, kayan nomar sha'ir, wani abu ne ya yi kamar alkama, bai kai alkama ba, amma wasul shi ma nau'i ne na sha'ir, wani nau'i ne na sha'ir. Irin su sha'ir duk ba mu da su, an fi samun a ƙasashen Larabawa. To kana da kamhu, kana da sha'ir, kana da sultu. Kila kamhu ausuki guda biyu ka samu, ash-sha'iru ausuki guda biyu ka samu, as-sultu ka samu ausu wuski guda ɗaya. To idan kayan da aka rida alkama waski guda biyu, akwai zakka? Babu.
In ka yi la'akari da alqam ash-sha'ir waski guda biyu, akwai zakka? Ba zakka. Haka nan as-sultu, idan ka yi la'akari da shi waski guda ɗaya ka samu, akwai zakka? Ba zakka a ciki. Amma idan ka hada su guda ukun gaba ɗaya, ya kai mai nisabi. To shine malam yake cewa sai ka hada su gaba ɗaya ka fidda zakka. Wa yujma'u, za hada alqamhu alqama, wash-sha'iru da sha'ir, was-sultu da sultu, fi zakati, wajen zakka. Fa idza ijtama'a min jami'iha, idan ya hadu daga dukkaninsu, khamsatu awsuqin, aka samu waski guda biyar, ausuki guda biyar, falli yuzakki zalika, ya fidda zakar wannan din. An gane? An gane? Ya fidda zakar a wannan din. Suka ce domin duk kusan amfaninsu ɗaya ne, sha'ir da alƙamu da asultu, duk zakar amfaninsu ɗaya ne. Saboda haka suka hada a ka fitar, kuma wannan ya fi taimakawa miskinai. Miskini yana wucewa ya ga a gonanka ga alkama, ga asha'ir, ga asultu, shi tunaninsa ka hada dukiya, abin da ke kallo kenan. Shi baya cikin kwakwalwarsa alkaman na ba waski guda biyu ne kawai, sha'ir dina waski guda biyu ne, sultu na waski guda ne, duk wannan lissafin babu ruwansa. Shi dai abin da cikin kwakwalwarsa, kai Allah ya hore ma ka samu abinci, shi baya da abinci, yaushe za ka ba shi wani abu? Suka ce mura'atan li haqqil fuqara, saboda lura da haƙƙin talakawa ya fi maslaha. Saboda haka kuma sannan kusan amfanin su ɗaya ne, sunayen daban-daban ne amma amfanin su ɗaya ne, domin ka san amfanin gona kowane da irin amfaninsa. Yanzu abin da za ka yi da masara ba za ka yi da mai ba gero ko dawa ba, zai yi ba, ko ba ka ba ne? Abin da za ka yi da dawa ba za ka yi da masara ba. In za ka yi fura da masara, ana yi fura? Eh, wa ya taɓa yi? Kowane da amfaninsa. Abin da za ka yi da gyaɗa za ka yi da wake. Wa ya taɓa yin kosai na dawa? Ana yi kosai na dawa? Musamman ma kasan ilimin na da faɗi. Ana yi, ana yi a garkin ku, ana a garkin ku, ko ba ta ne ba zai wannan ba. In fulani bai ba, ina maganar Kanuri kuma dama min babu aula kenan ai. To su Maliki abin da suka duba na suka ce ai kusan amfanin su da ne, kuma wannan ya fi amfanar da wato talakawa. Saboda haka sai a hada a fitar da a zakar. Suka ce a cikin kowanne za ka fitar gwargwado, wasu guda biyu ɗin nan, 10% ɗin nan nawa ya kama, ka fitar da kaɗan. Wasu guda biyu na sha'ir ɗin nan a 10% ɗin nan nawa zai kama, ka fitar. A waski ɗayan nan a 10% ɗin nan nawa zai kama, ka fitar. Min jami'i zalika. An gane? Wannan ya zama kamar nau'i guda biyu kenan. In ga nau'i guda biyu, misali kamar sha'ir da kamhu kenan, ka taba wannan ma ka taba wannan. Amma suka ce idan ya kai guda, ya wuce guda biyu kamar da malam ya kawo, sai ka fitar daga cikin matsakaici. Menene matsakaici a cikinsu? Sai ka ɗauki matsakaici ka fidda 10% a ciki. Ma'ana abin da ke da muhimmanci a nan mu gane, a mazhabar Malikiya, wato dangi na amfanin gona waɗanda a ganinsu amfaninsu iri ɗaya ne ko amfaninsu na ya zama ya yi kama da juna, za a yi a hada su a fidda zakka daga cikinsu gaba ɗaya idan gaba ɗayan sun kai nisabi. Kuma sun yi wannan ne saboda lura da hakkin talakawa. Dama a zakka abubuwa guda biyu ne, ka'idoji guda biyu ne suke tafiyar da harkar Zakka, lura da hakkin mai dukiya, sannan kuma lura da hakkin talaka. Wani sa'ilin sai a yi balancing, nan ma ba za a takura masa ba, nan ma ba za a takura masa. Galibi abin da ya kamata a kenan. To idan aka samu ta'arudi ta yadda ba za a yi balancing ba, wanne za a rinjayar? Kaga ana samu sabanin malamai. To sha sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'az, iyyaka wa kara'ima amwalihim, kada ka je dabbobi masu tsada ka ɗauki zakka daga jiki, ka ɗauki daga matsakaita. Kaga nan an lura da ne hakkin me? Hakkin mai dukiya. Kuma ba za a ɗauki kanjamammu ba, ramammu wanda ba su da amfani, sai a ɗauki mai tsaka-tsaki. Adalci kenan. To wanne za a rinjaye? Wani sa'ayi aka samu saɓani, in za a samu a yi balancing shi ya kamata, in ba za a yi balancing ba wanne za a yi? Wasu ka ce a lura da hakkin talakawa, wasu ce a lura da hakkin a mai dukiya. Sai ce wa kadhalika tujma'u asnaful qitmiyyah, haka nan za a hada guri guda wato dangogin alqitniya. Alqitniya an doko daga qatana, ana cewa qatana bil makani, ya zauna a guri. Idza qatana bil makani idza aqama fihi, idan ya zauna a guri. To alqitniya malamai suka ce ma yuddakharu fil baiti min al-hububi, amfanin gona da za a adana su a aje su a gida zuwa lokaci mai tsawo, shine alqitniya. Suna ba da misali da irin su adas, himmas, da irin su waƙi, har da irin su gida, duk wannan qitniya. To a malikiya suka ce ai duk kusan amfanin su ɗaya ne. Saboda haka in ka samu misali kamar waski guda uku na himmas ko adas, waski guda biyu, sai ka hada su ka fidda zakka. Amma wasu malami suna ganin cewa a'a, kowanne aikinsa daban ne, sunansa daban, saboda haka ba za a hada su ba. Malam ci gaba da cewa wa kadhalika, hakanan tujma'u, za a hada guri guda asnafu tamri, dangogin dabino, dangogin ko nau'o'in dabino. Kasan dabino iri-iri ne, akwai mai tsada, akwai na tsakiya, akwai wanda yake bai kai na tsakiya ba, iri-iri ne. Akwai irin su ajuwa, ka gane ba zai yi ka hada ajuwa da wani nau'i ba. Tuma da ke cewa to su ma inda dabino ne ka samu ajuwa waski guda biyu, wanda ka bai kai ajuwa ba waski guda biyu, sai wani nau'in kuma waski guda ɗaya, tunda duk dabino ne za ka hada suka fidda zakka. An gane? Wa kazalika asnafu zabibi, haka nan dangogin zabibi ka samu ina shi ma iri-iri ne, akwai inda manya-manya, akwai ƙanana, akwai wanda yake jaja, akwai wanda yake yalo, iri-iri ne, wani zaƙinsa ya fi wani. To haka zabibi kuma in sun bushe, in ka je irin su Madina ko a Saudiya, wuraren da ake sayar da dabino, za ka wani zabib ɗin ƙato ne, wani kuma in ƙanana haka. To amma duk dai suna, in dai suna ansa sunan zabib, ko da nau'i daban-daban ne, dangi daban-daban, sai in kai idan sun kai nisabi za ka hada ka fidda zakarsu a ra'ayin mazhabar malikiya. An gane? Sai malaki cewa wal urzu, me al urzu? Eh, shinkafa. Ana cewa al urzu, ana cewa al aruz.
Duk ana faɗa. Ana cewa al'urzu, ana cewa al'aruzzu. Shinkafa, waddukhunu da hatsi ko dawa ko, wazura da masara, wazura da masara, kullu wahidi minha, kowanne daga cikin waɗannan da muka aka lissafa, shi shinkafar da hatsi ko dawa, wazura da masaran, kullu wahidin, kowanne daga cikinsu, minha, daga cikinsu, sinfun, dangi ne mai zaman kansa. La yudammu ila al-akhar, ba wani da za a hada shi da wani. Ka samu shinkafa waski guda uku, ka samu gero ko hatsi waski guda biyu, ba za a ce da kai ka hada ka fidda zakka ba, don shinkafa bai kai waski guda biyar ba, gero bai kai waski guda biyar ba. An gane? La yudammu ila al-akhir fi zakka, ba za a hada wani da wani wajen a fitar da zakka ba, domin suka ce to waɗannan amfaninsu daban ne. Amfanin da shinkafa zai maka, gero ba zai maka ba. Amfanin da masara yake maka, shinkafa ba zai maka ba. Manufofinsu daban ne, amfaninsu daban ne. Wani sa'in za ka je kasuwa ka sayi shinkafa kuma ka sayi masara. Da abin da za ka yi da masara ba zai ka yi da shinkafa, abin da za ka yi da shinkafa ba zai ka yi da masara ba, saboda amfaninsu daban-daban ne, ba za a hada su ba. Sauran minti nawa? Ya kare? Sai mu tsaya nan ko? Ko mu kai min wasatihi? Bari mu dan kara. Wa idza kana fil ha'iti, idan an samu a cikin lambu ko gona, asnafun min at-tamri, dangogi na dabino daban-daban, adda zakata, ya ba da zakka, anil jami'i, daga duka, a madadin duka, min wasatihi, daga tsakiya, daga matsakaici. Kana da a'ala na sama, dabino mafi tsada mai daraja sosai, kuma a wani ɓangaren kuma kana da dabino matsakaici, a wani ɓangaren kuma kana da dabino wanda yake ƙasa su, kuma duk in ka haɗa su gaba ɗaya sun kai nisabi. To 10% ɗin nan daga wanda yake sama za ka ɗauka ka fitar, ko daga wanda yake ƙasa sosai, ko daga wanda yake matsakaici. 10% ɗin nan za ka ɗauka daga wanda yake matsakaici. Wannan shi ne adalci. Baka takura wa kanka ba, baka kuma mai ba cuci talakawa ba. Idan ka ɗauki daga sama gaba ɗaya 10% ɗin nan, ka game ka takura wa kanka. Idan ka ɗauki daga dabino dangi wanda yake ƙasa sosai, ka yi mai ka cuci talakawa. Amma ka ɗauki daga wanda yake matsakaici, baka takura wa kanka ba, baka cuci talakawa ba. To adalcin nan ka'ida ce a musulunci. Duk motsin shari'ar musulunci, duk inda za a shiga a fita, ana gina hukunce-hukunce ne akan me? Adalci, babu zalunci. To Allah samu dace. Za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladarsa gaba ɗaya. Abinda muka faɗa ya zama da kuskure, Allah ya fi mana gaba ɗaya. Allah ya ba mu ilimin amfani. Allah ya wanzar da zama lafiya a wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulmi. Waɗanda suke nufin mu da sharri, Allah ya shiga tsakanin mu da su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.